الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 7 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Sahih, muna nan cikin Kitabul Hajj. Muna cikin babin at-tamattu wal qiran wal ifrad. Za mu tashi yau shine karatu na 130. Za mu tashi haddathana Ahmad bin Yunus, haka ne?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير عن جابر رضي الله عنه حا وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا أبو خيثمة عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلين بالحج، معنا النساء والولدان، فلما قدمنا مكة طفنا بالبيت وبالصفا والمروة، فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يكن معه هدي فليحلل. قال: قلنا: أي الحل؟ قال: الحل كله. قال: فأتينا النساء ولبسنا الثياب ومسسنا الطيب، فلما كان يوم التروية أهللنا بالحج وكفانا الطواف الأول بين الصفا والمروة، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نشترك في الإبل والبقر كل سبعة منا في بدنة.
Wani ya tashi muna magana game da bambancin kirani da ifradi da tamattu'i da sauri, wanda zai bayanin yadda zai zo cikin kawunan mu lokacin da muke ci gaba da karatu. Wanda ya san ya iya, wanda ya san zai yi, kawai bayani nake buƙata ya fito. Sha ya dai? Bismillah. Babu wanda zai muna bayani a taƙaice ifradi da kirani da tamattu'i, yadda in mun ci gaba da karatu kawai wasu abubuwa ba za su tobuce. Bismillah, amma sai ka buɗe baki sosai ko ka yi gaba, yi gaba. Baka da littafi, ina littafin ka? Ok, to. Yo gaba, yo gaba. Bismillah.
Mahajjaci zai harama da aikin hajji kaɗai. Shi ko kirani shine zai gwama tsakanin hajji da umra. Zai harama da umra bayan ya kare yawan tarwiya. Afuwa, kirani, afuwa. Ina ne kawai na kirani. Kirani zai gwama ne tsakanin aiki da hajji lokaci guda zai je da su ba. Shi ko tamattu'i shine zai harama da umra, bayan ya kare yawan tarwiya sai ya harama da aikin hajji. To, assalamu alaikum.
Wajen niyya ɗaya kawai.
A to, aikin hajji wai gaba ɗaya. Gaba ɗaya. To, sai na sai sau ɗaya ba ɗaya.
Ci gaba.
Shi ga tamattu'i wanda ke shine aksara ya yawa ga hanyar tamattu'i. Shi ga yawan ya ƙare umra, bayan ya harama da hajji ya zo ya ƙare umra sai zai ta hannu. Zai ta ya sa kayan gida ya komai nashi, sai yau tarwiya. Nan sannan zai sa haraminsa ya harama da hajji sai ya je zuwa Mina. Daga can Mina kuma sake bayan da nan zai azhar da asar har zuwa bayan rana ta huɗu sai tashi zuwa Arfa. Nan bayan Arfa, bayan tsawon Arfa sai zo kwana na Muzdalifa. Daga Muzdalifa kuma sake sai wuce Mina wurin jifa. Bayan ya jifa kan nan tunda shi zuwa harkar yanka an ɗauke mutane za a yi musu shan nan gaba ɗaya sai wuce dawo ya zo nan Makka.
Ai gaba ɗaya za ka gaya mana yadda ake yi, ci gaba ai.
Bayan ya bar daga nan Mina, bayan ya je jamra, Jamratul Kubra ranar ita ɗaya za yi, sai wuce ke zo nan Makka. Ya zo Makka zai yi ɗawafi, ya ƙare, ya yi sa'ayi, kan nan ya yi aski.
Mai zai koma can Mina, can zai kwana wannan rana ta farko kenan.
Mai kirani.
Mai Wanda ya kirani shi ya hada da aikin hajji da umra lokaci guda gaba ɗaya.
Kirani.
Shi kora tun da taho yana cikin haraminsa. Aikin su guda ne da shi da wancan mai tamattu'i. Domin ranar tarwiya yana Mina. Daga Mina za wuce Arafa. Daga Arafa zai zo Jamra.
Aikin su guda da mai tamattu'i?
Bambanci su kawai inda sun sha bambanci tsakanin mai tamattu'i da shi kirani. Shi kora ma gaba ɗaya kasan zai hada. Bai cire haramin shi tun da ya zo kora su yana cikin haraminsa. In ya zo aiki ya ƙara ya yi jamra, ya yi sa'ayi, ya yi bayan ya yi ɗawafi ya sa'ayi, ya yi ƙara aiki shi
Shi ne mai
ya kirani.
To ka yi ƙoƙari, jazakallah khair. Wa zai ƙara yi mana bayani da bambancin su zai fito kwata-kwata tsakanin kirani da tamattu'i da ifradi? Babu?
Na'am, ifradi shine ɗaukan niyya aikin hajji kaɗai. Shi kuma ƙirani haɗa niyya guda, kirani haɗa niyya guda biyu, aikin hajji da umra. Shi kuma tamattu'i niyya ta umra ce kawai. In ka ɗau niyyar umra ka je ka yi umra san ok, to bari in kuma ifradi. To, ifradi lokacin da ka shigo Makka za ka yi ɗawafi, za ka yi sa'ayi, sai ka ci gaba da zama cikin harami. Sannan bayan nan lokacin aikin hajji ranar 8 ga wata, dama kana cikin niyyarka, sai ka wuce Mina. Idan ka wuce Mina, ka kwana Mina, 9 ga wata sai ka wuce Arafa. Idan ka wuce Arafa 9 ga wata, sai za ka yi salloli ran 8 ga wata Mina, za ka yi salloli kowace daban-daban. Ran 9 ga wata za ka haɗa azahar da la'asar. Idan aka gama rana ta faɗi, za ku wuce Muzdalifa. Idan kuka wuce can za ku haɗe magriba da isha. Idan kuka wuce da safe 10 ga wata za ku dawo Makka, za ka yi, ba za ka sake sa'ayi ba, ba za ka sake sa'ayi ba, za ka yi ɗawafi, ba za ka yi yanka ba, za ka yi ɗawafi, ba za ka yi yanka ba, sannan za ka yi aski, za ka yi aski.
Haka za ka yi jifa.
Za ka yi jifa.
Za ka yi ɗawafi.
Za ka yi ɗawafi.
Yanzu ka yi ƙoƙari, zauna. Yanzu wani ya gaya mini bambanci ɗaya ne kasu bambanci tsakanin ifradi da tamattu'i da kirani shine ifradi shi kaza waje kaza shi ya samu bambanci da su, tamattu'i shi kuma wuri kaza. Bismillah. Daga hannu kai? Eh. Bambanci. Umra. In ka zo umra kenan. In ka yi umra kenan ko?
Sai rana 8 da Zulhajji sai ka sa tuwaye ka je.
Ni ka ɗauki wata abin. To ya yi kyau. Wani bambanci bancin wannan? Wurin shi mai ifradi ɗawafi guda yake? Mai ifradi ɗawafi guda yake yi? A'a. Ɗawafi biyu, sa'ayi ɗaya, sa'ayi yake yi ɗaya. Eh. In ta zo ka ɗaga hannu ɗaya. Bismillah, ta shiga ya muna bambancin tamattu'i da ifradi da kirani. Kai mana manya-manyan bambance-bambancen su shine waje kaza.
Inda suke da bambanci na farko, dukkaninsu niyoyinsu sun bambanta.
Ahsanta.
Sai bambanci tsakanin mai kirani.
Me bambancin niyoyinsu?
Shi mai ifradi kawai zai niyya aikin hajji. Mai kirani shi kuma zai haɗa aikin hajji da umra. Shi kuma mai tamattu'i niyyar umra kawai zai. Sai 8 ga wata Zai yi niyyar aikin
A ba su da wani bambanci in sun iso Makka kuma?
Eh, in sun iso Makka, mai tamattu'i shi ke da bambanci, don in yayi umra zai Zai cire tufafi.
Zai cire tufafi.
Lokacin 8 ga wata, bambancin su shine mai tamattu'i sai ya sake niyya, su kuma dukkaninsu ba wanda zai sake niyya. Kuma idan an je ran 10 ga wata, aikin su na 9 ga wata duk guda ne. Har zuwa ran 10 ga wata nan suke da bambanci. Shi mai kirani kawai zai, mai kirani kawai abin da zai yi duk abin da mai tamattu'i zai yi, amma bambancin su shi zai yi, ba zai yi, bai da zaɓi, zai yanka amma bai da zaɓi Na azumi.
na azumi. Ahsant.
Shi kuma mai ifradi kawai ranar zai yi ɗawafi, ba zai yanka ba, zai sake yin sa'ayi ba, shi amma da shi da mai kirani, amma mai tamattu'i zai sake, zai yi koma yin sa'ayi.
Ahsanta. Akwai wani babban bambanci da muka manta? Akwai wani babban bambanci da mun faɗi ba? A hadisun da muka karanta zuwa yanzu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani nau'in aikin hajji ya ɗauko ya fi yawa. Hadisan suna nuna mana wani nau'in aikin hajji Annabi ya ɗauko. Ɗayyib. To, shikenan. Yau za mu kai ƙarshen babin nan insha Allahu, kuma za mu yi wasu matsaloli ko waɗanda muka ba su a ajiya muka ce daga baya, daga baya, domin ka a samu ruɗani game da hadisin. Imam Muslim ya ce, حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير عن جابر رضي الله عنه حا وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا أبو خيثمة عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم محلين بالحج. Jabir ya ce mun hita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ɗauki niyyar hajji. Kaga wani iri kenan? Ma'anan nisa'u wal wildanu, muna tare da mata da yara. Falamma qadimna Makkata tufna bil baiti, lokacin da muka iso Makka muka yi dawafin ɗakin Allah wa bis Safa wal Marwa, muka yi dawafin Safa da muka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa ke irin wannan in ya zo Makka? Mai ifradi ko mai tamattu ko mai kirani, wanda in ya zo Makka ya dawafi ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Dukkaninsu. Kowa ya to sai ya yi dawafi, sai ya yi Safa da Marwa. Mun fahimta? Wa ke yi in ya zo Makka? Mi Jabir ya ce? Ya ce kharajna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhillina bil hajji, mun hito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ɗauko niyya hajji, ma'anan nisa'u wal wildan, tare da mu akwai mata akwai yara. Falamma qadimna Makkata tufna bil baiti wa bis Safa wal Marwa, lokacin da muka iso Makka muka yi dawafi muka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa ke haka muka ce? Dukkaninsu, mai ifradi da mai tamattu'i da mai kirani. Faƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lam yakun ma'ahu hadiyun falyahlil. Sai Annabi sai ce duk wanda bai zo da hadaya ba yayi tahlili, ya fita cikin ihrami ne, ya koma wani irin aiki kenan yanzu, tamattu'i. Kaga wannan kamar yana nuna yanzu ka sawwara lokacin da suka zo miƙati, ɗayan biyu ne, babu na uku, ko dai mai hadaya ko wanda bai da hadaya. Mun fahimta ko? Don haka yanzu wanda bai da hadaya, Annabi ya ce duk wanda bai da hadaya ya koma mi? Ya koma tamattu'i. Yanzu kamar aikin hajji ya koma kawai kala nawa ne? Biyu kawai. Daga wani wani? A'a, da kirani sai tamattu'i. Kamar an ce duk wanda bai da hadaya ya koma mai tamattu'i, mai hadaya kuma ya tabbata akan mai kirani. Kun fahimta ko? A nan ne Sheikh Nasiru Albani yake ganin lalle babu ifradi, gaba ɗaya babu shi. Saboda an ce duk wanda ya zo da hadaya ya koma mai tamattu'i. Zaka yanzu abinda kawai ya rage daga mai hadaya da wanda bai da hadaya, mai hadaya koma tamattu'i, mai hadaya ya tsayawa ta yi, wanda bai da hadaya ya koma mi. Ƙala, sai Jabir ya ce ƙulna, sai muka ce ayu, amma na ce abinda ke mai da wannan magana kamar yadda malamai suka faɗi na farko, dukkanin malamai sun yarda da waɗannan guda uku. Sannan kuma lokacin Sayyidina Abubakar shi ya yi ta yi, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, a lokacin su ba a yi wani aikin hajji ba sai shi. Za mu karanta yau, shi Sayyidina Umar ma yana hana tamattu'i. Eh, za mu zo mu karanta yau, Sayyidina Umar ma yana hana tamattu'i. Zaka duk dai abinda suka fahimta Cewa shi abin da suka fahimta, wannan shekara ɗaya ne za a tamattu'i. Ba wannan shekarar ne kawai za a tamattu'i, haka suka fahimta. Kamar za mu zo mu karanta shi, sai na Umar da sauransu fahimta su wannan shekarar ne kawai ake tamattu'i. Akwai masu ta'awilin magana ta zuwa cewa a'a, abin da yake nufi wannan kawai dai an yi tamattu'i, ifradi ya fi tamattu'i. Za mu zo mu karanta. Qala qulna ayyul hil, muka ce ma annabi wani irin tahlili za mu yi? Duk dai wannan yana nuna suna kyamar tamattu'i. Mun yi wannan karatun satin da ya wuce ko? Za mu ƙara yau abin da ke nuna suna kyamar tamattu'i. Don haka annabi sai ce fa man lam yakun ma'ahu hadiyun falyahlil, duk wanda bai da hadaya yayi tahlili ya koma tamattu'i. Qala Jabir ya ce kulna, muka ce ayyul hil, wani irin tahlili za mu yi? In kana tambaya abin da bai yi ba daɗi ba kana cewa za mu yi wani irin tahlili za mu yi? Qala, sai annabi ya ce alhillu kulluhu, ku yi tahalluli dukkanin shi, ku koma cikin tuwahin ku na gida, komai ayi. Qala Jabir ya ce fa atainan nisaa, sai muka zo ma mata, wa labisna thiyaba, muka sa tufafi, wa masisna tiba, muka shafa turare. Falamma kana yawmut tarwiyati ahlalna bil hajji. Ran tarwiya sai muka ɗauki ihramin hajji. Wa ɗaya ka ɗauka ihramin hajji ran tarwiya? Mai tamattu ɗaya ka ɗauka ko? Wa kafana tawaful awwalu bayna safa wal marwati. Ran 10 ga wata ɗawafin can da muka yi na farko tsakanin Safa da Marwa ya ishe mu. Ɗawafin da muka yi na farko, wa kafana tawaful awwalu bayna safa wal marwati, sai ɗawafin mu na farko ya ishe mu. Sai Imamu Nawawi ya ce anil qarina minna, yana nufin wanda ya kirani cikin mu shine wancan ɗawafin ya isa, amma mai tamattu'i sai ya sake. Sai ce Imamu Nawawi ya ce wa amma mutamatti fala budda lahu min as-sa'i bayna safa wal marwati fil hajji ba'da ruju'ihi min Arafat wa ba'da tawaf al-ifada. Wannan duk mun karanto shi mun fahimta ko? Don haka nan da ya ce wa kafana tawaful awwalu bayna safa wal marwati, ba yanzu ba yana nufin masu tamattu'i ba, yana nufin masu mai masu kirani da ifradi. Fa amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nashtarika fil ibli wal baqari kullu sab'atin minna fi badna. Annabi sai ya umarci mun ga zo hadaya mu yi haɗaka ga raƙumai da shanu, kowane mutum ɗaya, kowane mutum bakwai raƙuma ɗaya ko raƙumi ɗaya, kuma ko shanu ma haka, ko saniya ko sa ɗaya. Mun fahimci wannan hadisi? Mu karanta na gaba.
قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج قال أخبرني عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم لما أحللنا أن نهرم إذا تواجهنا إلى منى.
إذا توجه.
إذا توجهنا إلى منى. قال فأهللنا من الأبطح.
ما مسلم وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أحللنا. النبي صلى الله عليه وسلم ya yi mana umarni lokacin da muka yi tahalili bayan mun gama umra muka koma tufafinmu an nuhrima, cewa mu yi ihrami idza tawajjahna ila Mina, idan muka fuskanci Mina, wata da za mu fita ran 8 ga wata. Qala fa ahlalna min al-abtahi, sai muka ɗauki ihrami daga Abtah, bayan watan daga wani sashe ne na Makka muna tafiya. Don haka abin da ya fi mai tamattu'i kai ya ɗauki ihrami sai ran 8 ga wata da zai je Mina, kuma hakan ya fi sauƙi gare shi. Amma yana halatta ya ɗauka kafin rannan, yana halatta ya ɗauka kafin rannan, inda Imamu Malik yana halatta ya ɗauka tun 1 ga wata. Yanzu ku fahimci wannan matsala. Yanzu mutum ne ya isa Makka saura sati 2 a yi aikin hajji. Don haka kamar yadda annabi ya isa, don haka annabi sassa ya isa cikin Dhulhijja, saura sati 2 a yi aikin hajji, mutum ya isa Makka. Don haka ya isa Makka tun watan wani wata, wani wata Zulqa'ida, saura kwana 4 ya hita ko? Sai ya yi umra ya gama, tamattu'i ya kai, sai ya yi umra ya gama, zai koma tuwahi ne ko? To yaushe ya kamata ya koma shiga ihrami? Ran 8 ga wata. Amma Imam Malik yana ganin cewa ko ran 1 ga wata ma hajji ya shiga, ifradi yake, amma tun 1 ga wata ya shiga babu matsala. Tamattu'i yake, amma ko tun 1 ga watan Zulhijja in ya shiga babu matsala.
Sai ya zamna cikin, amma kaga ya wahala ko? Ya wahala da kai ne. Tamattu'i ya kamata ya kasance an samu tamattu'in, sai kasance babu wani tamattu'in kenan. Shi ma ya koma kamar mai ifradi da mai kirani. Kwana 4 kawai yayi yana tamattu'i. Banci yana da dama har yaushe? Har 8 ga wata. Kuma wannan hadisin yana nuna cewa sai ran 8 ga wata ma bayan sun kama hanya ma suka ɗauki ihrami. Bismillah.
نعم. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج حا وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول: لم يطف النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه بين الصفا والمروة إلا طوافا واحدا. زاد في حديث محمد بن بكر طوافه الأول.
إمام مسلم وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج حا وحدثنا عبد الله بن حميد، عبد بن حميد قال أخبرنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول: لم يطف النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه بين الصفا والمروة إلا طوافا واحدا. Annabi sallallahu alaihi da sahabbai ne ba su yi tawafi tsakanin Safa da Marwa ba. Na ce muku shi ma ce mai tawafi. Ana cewa tawafi na ɗakin Allah, na Safa da Marwa sai a ce mai sa'ayi, amma dukkaninsu ana ce mai tawafi. Tawafi ai shine zagaya ko kai da kawo, to shine ana ce mai haka. Yace Annabi sallallahu alaihi da sahabbai ne ba su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba sai sau ɗaya. Waɗanne iri kenan? Masu wani irin aikin hajji kenan? Masu kirani. Don haka ashabu hunan waɗanda suka yi kirani yake nufi, da waɗanda suka yi ifradi. Amma waɗanda suka yi tamattu'i su so nawa suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Don haka hadisan na aikin hajji sai an karantar da kai. In ba haka ba, ji wancan hadisin da muka wuce, Jabir ya ce mun ɗauko mun koma tamattu'i kuma sa'ayi ɗaya aka yi. Haka sai ka fahimci cewa a'a, abin da yake nufi can masu kirani yake nufi, ba masu tamattu'i yake nufi ba. Nan ma cewa Annabi da sahabbai ne, kaga da sai ka ce kenan duk sahabbai kirani suka yi kenan, ko kuma duk sahabbai ifradi suka yi. Amma in ka fahimci tun da farko yadda ake, don shi nin matsa muku sai an fahimci bambanci tsakanin ifradi da tamattu'i da kirani. Don haka da mun kawo wani hadisi ya nuna kaza aka yi, to sai hadisin ya faɗi wani abin da wasu kaɗai suka yi shi. To na tambaye kun gane, eh, waɗanda suka yi kaza ne kawai suka yi. Mun fahimta ko? Don haka yanzu wa lam yatufin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala ashabu baina Safa wal Marwati illa tawafan wahidan. Waɗanne iri yake nufi nan? Masu kirani da masu me? Masu ifradi. Amma masu tamattu'i su dole sai sun yi, saboda mun karanta hadisai baya duk da suke ce mana su sun yi, su sun yi. Ɗaya. Bismillah.
قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج قال أخبرني عطاء قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في ناس معي قال: أهللنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم بالحج خالصا وحده. قال عطاء: قال جابر: فقدم النبي صلى الله عليه وسلم صبح رابعة مضت من ذي الحجة فأمرنا أن نحل. قال عطاء: قال: حلوا وأصيبوا النساء. قال عطاء: ولم يعزم عليهم ولكن أحلهن لهم، فقلنا لما لم يكن بيننا وبين عرفة إلا خمس أمرنا أن نفدي إلى نسائنا فنأتي عرفة تقطر مذاكيرنا المنية. قال يقول جابر بيده كأني أنظر إلى قوله بيده يحركها. قال: فقام النبي صلى الله عليه وسلم فينا فقال: قد علمتم أني أتقاكم لله وأصدقكم وأبركم، ولولا هدي لحللت كما تحلون، ولو استقبلت من أمري ما استدبرت لم أسق الهدي، فهلوا. فهللنا وسمعنا وأطعنا. قال عطاء: قال جابر: فقدم علي من سعايته فقال: بما أهللت؟ قال: بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: فأهد وامكث حراما. قال: وأهدى له علي هديا. فقال سراقة بن مالك بن جعشم: يا رسول الله، ألعامنا هذا أم لأبد؟ فقال: لأبد.
Ɗayyib, yanzu zuwa nan yanzu kafin mu fassara wannan hadisi, yanzu mi kuka fahimta, wani aikin hajji ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi? Wanda yayi kirani yayi, ba ya zo da hadaya ba, yake cewa inda shi ma bai zo da hadaya ba da yayi. Wani hajji ne ya so sahabbai ne su koma su yi? Mun fahimci haka ko? To amma su suna kyamar tamattu'in ko?
Kafin sannan ba a taɓa tamattu'i ba. Kafin wannan shekarar ba a taɓa tamattu'i ba. Don me suke ƙyamar tamattu'i? Saboda tamattu'i jin daɗin shi tamattu'i, kun gane ko, yakan nuna su kuma suna ganin sun hito bautar Allah ne. Na yi ta baku misalin irin wannan ko kamar wisal na azumi da suke so su ma su haɗe kwana 3. Abubuwa wanda su suna son kamar wajen sulhun Hudaybiya da suke so su shiga a yi umra kawai sai an shiga ko da yaƙi za a yi. Shi kuma annabi sai yana gehen kamar yana ganin tausan su, kamar shi annabi yana gehen tausasa musu, su kuma suna ganin cewa tausan su ne yake je yake tausaya musu. Don haka kawai su sun isa a bari su yi wanda ake ganin yana da wahala saboda su samu lada. Kun fahimci duk yadda kissar take? To yanzu wannan hadisin zai ƙara fidda ita kwata-kwata haka. Kuma wannan hadisin za mu shiga wani hukunci. Yanzu mun yi ta yi wa ifradi, kirani, tamattu'i bambancin su da sauransu. Yanzu za mu ɗan shiga wani abu kuma daban bancin wannan. Imam Muslim ya ce wa haddathana Muhammad ibn Hatim qala haddathana Yahya ibn Sa'id al-Qattan qala akhbarana ibn Jurayj qala akhbarani Ata'un qala sami'tu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma fi nasin ma'i. Ata bin Abi Rabah ya ce na ji Jabir bin Abdullahi tare da wasu mutane tare da ni, ba ni ɗaya ni jiya ba. Ƙala Jabir ya ce ahlalna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Musa habba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun ɗauki ihrami bil hajji khalisan wahdahu, mun ɗauki niyyar hajji shi kaɗai ba tare da wani iri kenan. Don haka in ka kula daga Makka ifradi aka ɗauko, haka ne? Daga Makka ifradi aka ɗauko. Fina ƙala Jabirun, sai Jabir ya ƙala Ata'un, Ata'u ya ce ƙala Jabirun, sai Jabir ya ce ƙadiman Nabi sallallahu alaihi wasallama subha rabi'atin madat min Dhulhijja. Sai Annabi sassan ya zo bayan kwana 4 na Zulhijja sun wuce, ya zo bayan 4 ga Zulhijja. Saura kwana nawa a hitan mina kenan? Saura kwana 4 ko? Saura yini 5, kwana 4. Fa amarana an nahilla, sai annabi sassa ya ce mu yi tahlili, mu yi tamattu'i. Qala Ata'un, sai Ata'un ya ce qala Jabir ya ce annabi sassa ya ce hillu wa asibun nisa'a, ku cire ku koma tuwayin ku yi tahlili har ku sadu da matanku. Qala Ata'un, Ata'u ya ce walam ya'zim alaihim, amma annabi ba tilasta musu yayi ba. Yanzu fahimta Ata, wannan fahimta ita ce fahimta kowa ma, kowa ma in ba Sheikh Nasiruddin Albani ba, ita ce fahimtar kowa cewa ba dole ba ne yin tamattu'in, kamar yadda za mu ji ita ce fahimtar khulafa. Shi Sheikh Nasiruddin Albani ya fahimta daga wannan lalle lalle na tilastawa ne, saɓani yadda Ata ya fahimta. Don haka inda shike babu ifradi kawai. Shi mi Ata ya ce nan walam ya'zim alaihim, annabi bai tilasta musu yayi ba, bai yi azama gare su ba. Kuma ni ga maka wannan shine fahimtar kowa cewa har abada akwai ifradi, har abada akwai kirani, har abada akwai tamattu'i. Da annabi ya ce su ɗauki ifradi su koma tamattu'i, sai Ata ya ce walam ya'zim alaihim, bai tilasta musu ba. Amma za mu ji shi ma Sheikh Nasiruddin Albani akwai inda ya ɗauko cewa a'a azama alaihim. Qulna fa qulna walakin ahallahunna, haka ne? Ahallahunna lahum, sai dai ya halatta musu yin tamattu'i ne. Fa qulna, sai muka ce, in ji Jabir ya ce lamma lam yakun bainana wa baina Arfata illa khamsun, lokacin da tsakaninmu da Arfa kwana 5 kaɗai ne, amarana an nuziya ila nisa'ina, annabi sassa ya umarce mu mu auka ma matanmu, fa na'tiya Arafata taqtu madhakirana almani, mu zo Arafa a gabanmu yana tuɗa da mani. Wata mu mun hito ibada ne da azma, amma mu koma mun yi tamattu'i kenan. Kun fahimci magana ko? Suna ganin cewa wannan jin daɗi ne da yawa, wannan ai tamattu'in yayi yawa, su sun fito ne kawai ibada. Ibada ana fahimtar ta wahala ne, ana fahimtar ta. Qala yaqulu Jabirun biyadihi, Jabir yana magana da hannu yaka yana nuna yana cewa mu zo gaban mu yana tuɗa da mani, ka anni anzuru ila qawlihi biyadihi yuharrikuha. Ata bin Abi Rabah kawai ina ganin Jabir da hannu yana magana yana motsa hannu nai. Qala faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fina faqala, sai annabi sai ya tashi cikin mu sai ya ce qad alimtum anni atqakum lillahi, kun san duk na fi ku taqwa. Haka don na umarce ku ku yi haka ba yana duda wai shi ke da takawar ku ta ta ko ba ku taɓa matan ku kun yi waye ku da kuka yi to hajji da ibada, to kun san ni na fi ku taqwa. Wa asdaqukum, na fi ku gaskiya. Wa abarrukum, na fi ku nagarta ga Allah. Walaula hadi la halaltu kama tahillu, Da ba don na zo da hadaya ba, ni ma da na yi kamar yadda ni ce ku yi. Haka kuka ce ku ina ba illa garai ba. Law istaqbaltu min amri mastadbartu, da na fuskanto ma al'amari na yadda ni bashi baya, lam asuqil hadiya, da ni ma ban taho da hadaya ba. Fahillu, ku cire ku koma cikin tufafinku, ku yi tahlili.
Umarni kenan.
Eh, kun yanzu kun fahimce da matsalar take yanzu? Cewa su sun yi kyamar tamattu'i ne ba don suna kyamar umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, amma suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin tausan su ne, sun wahala, sun daɗe cikin ihrami, su cire su koma. Suka ce saura kwana 5 zuwa Arfa, eh, yanzu wannan kwana 5 ɗin ko kaza ba mu irin su, mu da muka zo daga Makka zuwa, daga Madina zuwa Makka ƙasa muka zo muka yi kaza, yanzu saura kwana 5 mi muke buƙata da tamattu'i? Mu mun ba da lokacin mu kawai, mun ba suwa ga Allah kawai, hajji muka zo yi, ba jin daɗi muka zo yi ba. Shine Annabi ke to na hi ku jin tsoron Allah, na fi ku nagarta, ku cire dai ku yi tamattu'in dai. Da ka yanzu tamattu'in ba yana nuna wai ba ku ji tsoron Allah ba ne, ba yana nuna wai jin daɗi ne ake so ku yi ko a'a, ku yi haka nan ɗin shi ya fi. Ƙala Jabirun, ƙala Ata'un, sai Ata ya ce, ƙala Jabirun, sai Jabir ya ce, faqad, haka ne? Kuna
Qala dan qala Jabir, na'am, faqad
Faqadima Aliyun.
Min sa'ayati.
A'a, ƙala fa halalna wa sami'na wa ata'na. Sai ce sai muka yi tahlili, muka ji muka yi da'a. Eh, akan mun ji mun yi da'a ne, ba rauni muka yi ba, ba muke buƙata wani, amma dai an ce mu yi sai muka ji muka yi da'a kawai. Qala Jabirun, qala Ata'un, qala Jabirun, faqadima Aliyun min si'ayati. Yanzu mun fahimci zuwa can ko? Yanzu mun fahimci wannan shatu, yanzu ne za mu shiga wata sabon matsala za mu shiga daga nan. Qala Jabirun, sai Jabir ya ce faqadima Aliyun min si'ayatihi, sai na Ali ya dawo daga inda Annabi ya aikai karɓar zakka. Don haka shi Ali radiyallahu anhu duk wannan abin da muka karanto ba da shi aka yi ba. Yanzu duk wannan karatu da muka yi tusa da muka faru ba da Sayyidina Ali aka yi ba. Sayyidina Ali baya nan suka fito zuwa Makka, baya nan suka zo Muzdalifa suka ɗauki ihrami, duk ba da shi aka yi ba. Suka zo Makka, Annabi sassan duk yayi wannan, duk Sayyidina Ali baya nan. Shi kuma Sayyidina Ali daga can da ya zo, tunda ba waya a gare ba na cewa aka buga waya a ce mu haɗu kaza, kawai ya san ya samu labarin Annabi zai zo hajji, don haka shi ma sai ya taso da can inda Annabi sassan ya aikai da shi da Abu Musa al-Ash'ari, sai suka zo miƙati su Annabi sun wuce. Kaga yanzu bai san wani irin aikin hajji aka ɗauka ba. To da ya zo sai ya ce, da ya zo sai Annabi sai faƙala, bayan ya iske su Makka, sai ya ce bima ahlalta? Annabi ya tambaye Sayyidina Ali, ya ce da mi ka ɗauki, wani iri ka ɗauka, kai kirani ko tafattu'i ko ifradi? Qala bima ahalla bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan.
Ya ce da wanda Annabi ya ɗauka. Ni kawai da ya zo miƙati cewa yayi Allah duk wanda Annabi ya yi shi ni labbaik abin da ya yi. Wannan ita ce sabon matsala. Kana iya yin haka. Kun zo da babanka ko da mallaminka da waye sun wuce, baka san wanda suka yi ba, ka buga waya babu network, sai ka ce labbaika ma ahalalla bihi abi. Eh, Allah na ɗauki duk abin da babana ya ɗauka shi ya ɗauka. In ka zo ka tambaye wani ka ɗauka, ya ce kaza, ya ce to ni ma shi ne ɗauko. Wannan ita ce matsala sabuwa. Shi sai na Ali da ya zo miƙati ba tamattu'i ya ɗauka ko ifradi ko kirani ba, cewa ya Allah duk abin da Annabi ya ɗauka ni ma shi ne ɗauka. Sai ya tafi kawai. Da ya tafi, faƙaɗa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahdi wamkuth haraman. To tunda ka zo da hadayarka ka zabbata cikin ihramin ka, haka wani zai yi kenan kirani. To abin da ke so ku fahimta, su biyu ne da Sayyidina Ali da wani ce muku duk haka suka ɗauko. Sayyidina Ali da Abu Musa al-Ash'ari da suka zo, sai dukkanin suka ce mun yi irin wanda Annabi ya yi, suka zo. Hadisi Abu Musa al-Ash'ari zai cin muna can gaba, ba karatun yau ba. Da aka zo sai Annabi ya tambayi Ali radiyallahu anhu, ya ce mai wani ka ɗauko? Sai ya ce wanda ka ɗauko, kuma ga da hadaya. Sai ce tabbata a cikin haraminka, ga yanin ko fahadi in hadayarka, yanka hadayarka da ka zo da ita, wamkuth haraman, ka tabbata cikin ihramin ka kirami. Shi kuma Abu Musa al-Ash'ari bai zo da hadaya ba, sai Annabi ya ce ka juya ka mai suwa tamattu'i. Kun fahimta ko? Naka dai su biyu ɗin nan sun yi daidai da duk a jama'ar da Annabi ya zo da su, haka dai aka yi ko? Wanda bai zo da hadaya ba an ce ya koma tamattu'i, wanda ya zo da hadaya ya tabbata kirani. Don haka su biyu ne suka zo, sai na Ali ya tabbata a cikin ihrami ne, da kamar yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar duk haka suka tabbata kirani, don duk sun zo da nasu da suka zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ala wa ahda lahu Aliyun hadayan, sai Aliyu ya yanke hadaya tai saboda ya zo da ita. Qala Suraqatu ibn Malik bin Ju'shum, ya Rasulullah, ali amina hadha am lil abad? Sai Suraqa bin Malik sai ya ce, ya Rasulullah, Sheikh Nasiru Albani ya ta maimaita wannan hadisin a cikin Sifatul Hajji, wannan jumlat. A wannan shekarar ɗaya ne za mu yi tamattu'i ko har abada? Qala bal lil abad. Annabi ya ce har abada ma. To wannan jamhurul ulama sai suka fahimce ta har abada yanzu akwai tamattu'i, da babu shi. Sai Sheikh Nasiru Albani ya fahimce ta har abada tamattu'i ɗaya akwai. Kun fahimta ko? Yanzu mi Suraka ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ali amina hadha, ga wannan shekarar ɗai, am lil abad, ko har abada? Qala, sai Annabi ya ce bal lil abad, har abada. Sai suka fahimci cewa yanzu har abada akwai tamattu'i, kafin wannan shekarar babu tamattu'i. Shi kuma Sheikh Nasiru Albani da wasu kaɗan kafin shi suka fahimci cewa a'a, har abada hajji ya koma tamattu'i kawai ake yi. Yanzu mun fahimci matsalolin da a cikin wannan hadisin, to akwai wasu cikin wani hadisi. Bismillah.
قال وحدثنا ابن نمير قال حدثني أبي قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أهللنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج، فلما قدمنا مكة أمرنا أن نحل ونجعلها عمرة، فكبر ذلك علينا وضاقت به صدورنا، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فما ندري أشيء بلغه من السماء أم شيء من قبل الناس. فقال أيها الناس أحلوا، فلولا الهدي الذي معي فعلت كما فعلتم. قال فأهللنا حتى وطئنا النساء وفعلنا ما يفعل الحلال، حتى إذا كان يوم التروية وجعلنا مكة بظهر أهللنا بالحج.
Imam Muslim ya ce حدثنا ابن نمير قال حدثني أبي قال حدثنا عبد الله. Wane ne abi? Wane ne Ibn Numayr? Wane ne abi? Ya ce eh, na farko shine wa? Muhammad bin Abdullah bin Numayr. Na biyu abi shine wa? Abdullah bin Numayr. Ahsantum. قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أهللنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحج، mun ɗauko harama hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. فلما قدمنا مكة أمرنا أن نحل. Lokacin da muka iso Makka sai Annabi ya umarce mu mu yi tahlili, mu cire ihrami, wa naj'alaha umra, mu sanya ta umra. Fakabura zalika alaina, wannan ya girmama gare mu. Qala, haka ne? Wa daqat bihi suduruna, kirazan mu suka yi kunci, muka ga cewa duk za mu zo mu yi abu mai sauƙi mu da muka zo ibada. Fa balaga dhalika annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai labari ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa muna kyaman mu yi haka. Fama nadri a shay'un balagahu min as-sama'i, ba mu san wahayi aka yi mai daga sama ba cewa a koma tamattu'i, am shay'un min qibalin nas, ko kuma wani abu ne daga mutane wasu suka je suka ce mai an wahala, shi kuma Annabi bai son mu wahala, yake so mu yi tahalluli. Yanzu kun fahimci dai matsalar da take ko? Faƙala, sai Annabi ya ce ayyuhan nas ahillu, ya ku mutane ku yi tahlili. Ai haka aka yi a Arfa, a tafiya kai ya sha ruwa, ya ce kowa ya aji azumi ne ko? A Ramadan ya ce kowa ya aji azumi ne saboda duk tausaya musu ne. Irin wannan yana aukuwa da yawa, da haka yanzu ba su sani ba tausaya musu ne ya yi, magana ya ji daga wasu mutane cewa sun wahala, suna so su auka ma matansu, suna so su koma tufafinsu, suna so su yi kaza, ko kuma dai Allah ya yi umarni da haka. Annabi ya tashi ya ce ya ku mutane ku yi tahlili, falaulal hadiyu alladhi ma'i, ba don da hadayar da nin taho da ita ba, fa'altu kama fa'altum, ni ma zan yadda kuka yi. Qala fa ahlalna hatta wati'na nisaa, sai ce muka yi tahlili har sai da muka auka ma matanmu, wa fa'alna ma yaf'alu halalu, muka yi duk abin da wanda ke halal, wanda ba aikin hajji ba yake yi. Hatta idza kana yawmut tarwiyati, har sai da aka yi ranar tarwiya ran 8 ga wata, waja'alna Makkata, haka ne, bi zahrin, sai muka ban Makka baya, wata muka kama hanyar Mina, ahlalna bil hajji, sai muka ɗauki harama hajji. Bismillah.
قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا موسى بن نافع قال قدمت مكة متمتعا بعمرة قبل التروية ب4 أيام، فقال الناس تصير حجتك الآن مكية مكية. فدخلت على عطاء بن أبي رباح فاستفتيته، فقال عطاء حدثني جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أنه حج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام ساق الهدي معه وقد أحلوا بالحج مفردا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلوا من إحرامكم فطوفوا بالبيت وبين الصفا والمروة وقصروا وأقيموا حلالا، حتى إذا كان يوم التروية فأهلوا بالحج واجعلوا التي قدمتم بها متعة. قالوا: كيف نجعلها متعة وقد سمينا الحج؟ قال: افعلوا ما آمركم به، فإني لولا أني سقت الهدي لفعلت مثل الذي أمرتكم به، ولكن لا يحل مني حرام حتى يبلغ الهدي محله. ففعلوا.
طيب. قال إمام مسلم: حدثنا ابن نمير قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا موسى بن نافع قال: قدمت مكة. موسى بن نافع تابعي ne ƙarami, sai ce na zo Makka mutamatti'an bi umra, na zo zan yi tamattu'i, sai ni fara shigowa da umra qabla tarwiyati bi arba'ati ayyam, ko da ni iso kafin a fita mi na saura kwana 4. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce: tasiru hajjatuka al'ana Makkiya, yanzu hajjinka ya koma ɗan Makka. Yanzu kun gane abin da suke kyama ko? Yanzu mutum ya zo daga garinsu ya yi kila sati ɗaya, sati biyu yana tahiya da aikin hajji, in ya yi tamattu yanzu ya ɗauki aikin hajji daga Makka, da haka kawai kai daga Makka ka ɗauki hajji. Yanzu duk wancan wahalar da ka yi ba wahalar hajji ba ce. Hajji suna ganin hajji yana da girma, tunda hajji ya yi umra girma. Ya kamata a ce tun daga can da ka ɗauko niyyar aikin hajji ne. Sai mutane suka ce mai tasiru hajjatukal ana Makkiya, yanzu ka kaka hajjin ka ya zama ɗan Makka, haka ladarka da mu da muka tsaya cikin ihrabi ba ɗaya ba ne, kai yanzu daga Makka za a rubuta ba ladar hajji. Fa dakhaltu ala Ata ibn Abi Rabah, sai ni shiga inda Ata ibn Abi Rabah, babban tabi'i, fastaftaituhu, sai ni nemi fatawa tai. Fa qala Ata'un, sai Ata ibn Abi Rabah ya ce haddathani Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, ya ce Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma ya bani labari annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama saqal hadiya ma'ahu, cewa ya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na annahu hajja ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama saqal hadiya ma'ahu, ya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam hajji shekarar da Annabi ya zo da hadaya tare da shi. Wa qad ahallu bil hajji mufrada, sun ɗauki niyyar hajji ifradi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahillu min ihramikum, ku yi tahlili daga ihraminku. Faɗufu bil baiti wa bainas safa wal marwa, ku yi dawafi da ɗakin Allah da tsakanin Safa da Marwa, wa qassiru, sai ku yi ku rage kawunan ku, ku yi saisaye, wa aqimu halalan, ku tsaya halal, hatta idza kana yawmut tarwiyati fa ahillu bil hajji, har sai ranar tarwiya ku ɗauki niyyar hajji, ku koma wani iri kenan yanzu tamattu'i. Waj'alul lati qadimtum biha mut'a, ku sanya abin da kuka zo da shi na aikin hajji ya kasance tamattu'i za ku yi. Qalu kaifa naj'aluha mut'atan wa qad sammayna al-hajja, suka ce ya Rasula, ya za mu yi wannan wata matsala ce kenan ta musamman, ya za mu yi mu mai da ishi umra mu tamattu'i bayan hajji muka ambata wajen miƙati? Wajen miƙati niyyar ifradi muka ɗauko. Da kun ga wannan yana nuna cewa in ka ɗauko niyyar ifradi kana iya mai sai tamattu'i kwata-kwata, don ga su abin da suka kawo hujja da shi, ai niyya ya Rasulullah, mun riga mun ɗauko niyyar tamattu'i muka ɗauko. Qala if'alu ma amurukum bihi, annabi ce ku yi abin da nake umurtar ku da shi, ku dai kwance, ko da tamattu ifradin kuka ɗauko to ku kwance. Kaga wannan yanzu babu wani iskali. Yanzu ko da in ka ɗauko niyyar abu baka iya canzawa, to wanda ke faɗin shari'a shine ya ce a kwance, ta koma kaza, ta koma kawai. Yanzu misali ko da ka'ida ce ka ɗauko niyyar abu bai canza, a wannan lokacin ka'idar ta kwance, saboda ka'ida idan aka sabo ta ana sabo ta ne daga hadisa annabi. To yanzu ga shi kwata-kwata ya ce a yi, don haka magana ta canza. Sai me? Sai ce fa inni laula anni suktul hadaya, ni kaina ba don na taho da hadaya ba, la fa'altu mithla alladhi amartukum bihi, da na yi abin da na umurce ku da shi, na cewa da na yi tamattu'i, da na zo na yi umra, na yi saisaye, na tsaya, na shigo ma cikin ihrami na. Qala sai me?
Walakin la yahillu minni.
Walakin la yahillu minni haramun, sai dai duk abin da yake haramun ga mai aikin hajji yanzu baya halatta gare ni hatta yabluga alhadiyu mahilla, har sai na yanke hadayata, hadayata kai bagirinta. Fa fa'alu, sai suka aikata haka. Yanzu mun fahimta? Haka yanzu yana halatta ka ɗauko akan ƙauli mafi inganci, ka ɗauko ifradi kamar sai tamattu'i. Yana halatta a hitaniya kawai in ka zo da hadaya, wanda yanzu bai yiwuwa ka zo da ita, akwai masu zuwa da ita. In ka zo da hadaya to wannan ne sai ka tabbata cikin me?
Ihraminka. Wa haddathana Muhammad.
قال وحدثنا محمد بن معمر بن ربعي القيسي قال حدثنا أبو هشام المغيرة ابن سلمة المخزومي عن أبي عوانة عن أبي بشر عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلين بالحج، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نجعلها عمرة ونحل. قال: وكان معه الهدي فلم يستطيع أن يجعلها عمرة.
Ɗaya ai ɗaya ne ko? Ba sai mun fassara wannan ba ko? Ɗaya na gaba ya kamata babin gaba ya shigo, hadisi ɗaya ne kuma ya kamata mu bashi har sati mai zuwa, duk inda aka bashi daidai ne.
Gaskiya a bashi wani sati.
Saboda in muka bashi wani sati mai zuwa zai tuna mana karatun wannan satin. In muka haɗa da shi yanzu za ku ƙara fahimtar suna ƙyama har dai har annabi ya wuce suna dai ƙyamar tamattu'i. Cikin isni sai na Umar zai tashi musu ba ce kakku yi tamattu'i, kakku zo ba ta bayan a zo aikin hajji kuma ku ce ku ji tsoron zo ba ta bayan a zo aikin hajji. Musu huɗu da ke nuna cewa su yi ifradi dai. Don haka in mun karanta shi sati mai zuwa zai tuna muna karatun wannan satin.
A bashi wani
To yanzu wannan matsaloli ne ba ku ajiya a cikin nake cewa ku aje muna wannan sai gaba.
Kamin
Aha. Malam Munawwar.
Malam, kamin nan tambaya ba ta shigowa kamin.
A tambaya kar ta shigo sai mun gama wannan. Na kwanci kai. Wannan shi matsalar da ba ku ajiya tun ni ma tattauna ta a hadisin farko, na biyu, na uku, sai can gaba wani ya tambayi ce ku aje ta, kamar Malam Hassan ya tambayi ce ku aje ta sai mun kai ƙarshe. Yanzu mun kai ƙarshen babin ko? To ku koma hadisi na farko, hadisi na farko na babin. Matsalar da ba ku ajiya ni ce sai an mu ba don dai mu hara fahimta wa'annan abubuwan kan mu sa matsaloli da yawa sai ya kasance ba a fahimce su ba. Malam Hassan, karanta mana hadisi na farko na babin, duk da yana da tsawo, ai bai da wani tsawo, karanta mana shi.
قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها
Hadisin wa kenan? Hadisin Urwa ko? Ɗaya.
أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع فأهللنا بعمرة، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليحل بالحج مع العمرة، ثم لا يحل حتى يحل منهما جميعا. قالت: فقدمنا مكة وأنا حائض لم أطف بالبيت ولا بين
Daga nan nake su kuma da hankali, daga nan zan fassarawa. Faqadimtu kuma qalat.
إيه نعم.
قالت.
قالت: فقدمت مكة وأنا حائض لم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة، فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: انقضي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج ودعي العمرة.
Tayyib, zuwa nan yayi. Yanzu abinda muka yi magana zan fassara hadisin sai mu fidda matsalat. Qalat, sina na Aisha tace: faqadimtu Makkata wa ana haidun, ko da aka zo Makka ina haila. Wannan ya ta wuce mu, kowa ya san haka ko? Duk mun karanto duk cikin hadisan na Aisha. Lam atuf bil baiti wala baina Safa wal Marwa, ban yi dawafin ɗakin Allah ba, ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Fa shakautu dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da kai ƙara haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Annabi ya ce mini: unqudhi ra'asaki. Yanzu bayan ta gama haila ne, yanzu ya za ta yi? Sai Annabi ya ce: unqudhi ra'asaki, ki kwance tsoron gashinki, ki yi banya, wamtashidi, ki shaci gashinki, wa hilli bil hajji. Yanzu wannan shi dalilin da ya sa wasu malaman Hanabila, kuma Sheikh Nasiruddin Albani wannan ra'ayi ya cewa mace mai haila in ta zo wankan haila dole sai ta kwanci gashin kanta. Wannan dalilin wasu daga cikin Hanabila, wasu daga cikin Hanabila, mazhaba Ahmad bin Hanbal, cewa mace wankan haila dole sai an kwance kai, saboda Annabi ya ce mata: unqudhi ra'asaki, ki kwance gashin kanki, wamtashiti, ki shace. Suka ce ba a shacewa sai in gashi na kwance, ba a shace kitso. Don haka dole ne mace in ta zo wanka, in ta zo wankan haila sai ta yi haka. Jamhurul ulama sun saba ma wannan, saboda wani hadisi da mun karanto shi nan cikin Sahih Muslim, mun karanto shi can cikin farko farko. Ummu Salma ta ce: ya Rasulullah, inni imra'atun ashuddu dhafar ra'asi, afa anquduhu idza ana iktasaltu min aljanabati? Qala la. Ga wata riwaya ta gaba, wal haidi? Qala la. Ta ce: ya Rasulullah, ni mace nake mai kitso, Sai na kwanci kitso na in ni wankan janaba? Ya ce a'a. In zan wankan janaba, ga wata riwaya da haila, ya ce a'a, ba sai kin wanke ba. Inna ma yakfiki an tahufi ala ra'siki thalatha hathayatin min ma'in thumma tufidina ala sa'iri jasadiki bil ma'i fa idza anti qad dahurti. Annabi ya ce ya isa kawai ki zuba ruwa a kai so uku, sannan sai ki zuba ma sauran jikinki ruwa, kin tsarkaku. Don haka ƙauli mafi inganci shine ba dole ba ne. Ƙauli mafi inganci shine ba dole ba ne, saboda wancan hadisin na Ummu Salma. Wannan fa da annabi ya ce ta yi haka, wasu sun ɗauke shi akan cewa mai haila lokacin aikin hajji, mai haila lokacin aikin hajji ita za ta kwanci kanta, amma wadda ba lokacin aikin hajji ba za ta kwanci kanta ba, saboda wancan hadisin na Ummu Salma. Ɗai ba akwai wata matsala da ce mu bari? Wannan ɗaya nake iya tunawa. Akwai wata? Haka yanzu wanda zai ce maka ai mace mai haila dole sai ta kwanci gashin kanta, wannan shi ɗaya ne hujja. Don shi As-San'ani, mun yi wannan karatun da ku shekara 10 da ta wuce. As-San'ani cikin Subulus Salam yake cewa, yake faɗa irin wannan ma'anar cewa Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya yi doguwar magana game da haka, ya haikaito ƙaulin Hanabila da suke cewa wajibi ne, suke kafa hujja da wannan hadisin. Sannan ya ce amma ƙauli mafi inganci a mazhabar Hanabilan ma cewa mustahabbi ne, ba dole ba ne. A mazhabar Hanabila ma ƙauli mafi inganci shine mustahabbi ne, ba dole ba ne. Sannan haka yake inda sauran mazhabobi. As-San'ani cikin Subulus Salam shi ma ya yi irin wannan magana da ke cewa ai wajen aikin hajji ne kawai mai haila take kwanci kanta, amma in ba aikin hajji ba, ba sai ta kwanci kanta ba. Mun yi wannan shekara 10 da suka wuce a karatun Bulugul Maram, in ma ya mahi shekara 10 baya, shekara 10 sha wani abu da suka wuce. Ɗaya mu tsaya nan sai tambaya.
Akwai malam, akwai wasu matsala ta faru a 2019, lokacin muna Madina, kuma gashi gobe za a hita Mina. Uzuri na ya gitta ya kawo an haka wannan lokacin. To muna da yawa, mahi yawanci lokacin tamattu'i ne muka yi niyya su ƙwarai gaba ɗayan mu. Sai gashi kuma ko da muka zuwa gobe, kaga babu lokaci na a tafi a yi umra. Ko da muka zo dai an abin nan, to amma mahi yawancin mu sai suka ɗauki abin da ya shahi kirani. To kuma gashi babu Hadaya.
hadaya. Ba daidai ba ne, amma dai hajjin su yayi, amma ba daidai ba ne. Hadiya shi kirani sai wanda ya zo da me? Sai wanda ya zo da hadaya. Amma daidai ba ne.
To ga wannan lokacin me irin haka irin haka ya kamata ya kamata.
Ifradi ya kamata sai su ko kuma Tunda tamattu'i ai ba zai masu yi in dai su da suka yi umra sun cire tufafinsu sun yi waye?
Ai bai
Ok, ko da kuka isa ran 8 ga wata.
babu 8 kuma an ma hita.
Kawai ifradi. Ifradi kawai ya kamata. A yayin lokaci wanda ya tamattu'i ga irin su da suke fahimtar tamattu'i suka cewa ke da awa guda, kuma su suna complaint din tamattu'i na kwana 5, kwana 4 ya rage a hita, kwana 5 zuwa Arfa. Kaga wanda ya iso ran 8 ga wata, 8 ga wata.
8 ga wata.
Kawai sai ya yi ta ifradi ne. In kuma ya shigo da akuya ta cikin jirgi sai ya yi kirani. Wa alaikum salam. Kamar kai ka riga wannan ya riga kamar na Ismaila. Sai ta kwanci kanta. Eh, saboda wannan hadisi. Eh, shine a jamhurul ulama, shine ra'ayin wasu daga cikin Hanabila. Amma Ibn Qudama cikin Mughni, Al-Mughni ya ce mafi yawan a kauli mafi inganci a mazhabar ta Hanabila shine mai haila ba sai ta kwanci gashi ba, sai ta kwanci kitso ba. Sai wannan, bismillah.
Wannan da ya kasance yanzu ba a ɗaukar dabba a je. Mai kuɗi mai iya can yana iya.
Eh, sai bai yi tamattu'i. Gaskiya bai kirani tunda bai zo da ita ba, sai in daga Madina zai sayin ta, ya ɗauki hayar, ya ɗauki hayar mota shi kaɗai, a sa mai shi sit guda, akuya ta sit guda, sai su kama haya kawai su tafi. Akwai masu tafiya da ita, tana gani akwai masu tafiya da bus da ita da tumakinsu, amma mafi yawa fararen mutane ne.
A wannan ya riga ku. Bismillah.
Malam ce da Walam ya'zim alaihim na magana Albani
File. File, file suna cikin.
Fahimta ta yake, fahimta a da kuma fahimtar mafi yawan malamai.
Ce wanda ya yi Ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fahillu, kamar ya tilasta musu kenan, kamar azama alaihim.
Eh, to kaga ai al'amru yaqtadi al-wujub, amma wata lokaci ana samun cewa ya samu wasu qara'in. Cikin qara'in din cewa yanzu walam ya'zim alaihim, haka suka fahimta. Akwai umarni na wajabci, akwai umarni na an umurce ka ne kawai ku yi. Misali, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Kaga umarni ne amma lam ya'zim alaihim. Wa idha halaltum fastadu. Duk umarni ne amma kuma ba na azma ba. Kuma ko da yake wannan al'amru idza waqa ba'da nahyi. Bismillah. A wancan ya riga. Bismillah wannan nasa. Wa alaikum salam. Eh, sai su saita nan. Sai su saita nan Makka ko su yi azumi. Ai su ma nan haka suke, su ma ba su sai da hadaya ba. Ai yanzu magana aka yi wanda bai zo da hadaya ba, don haka sai ya neme ta nan ko ya yi azumi. Da dai da ake dai nan. Misali nan kaga ai sai ta can ka neme ta ko kuma ka yi azumi in baka da kuɗinta.
Wanda
Kai ka riga? Eh, kai ka riga. Bismillah.
Wanda ya taho umra, ya tashi ya ƙara ɗawafi, kawai sai koma ta yi masauki, kawai sai cire sai ya harami. Ya sa yi.
Ya yi kuskure. Ya yi kuskure kuma sai ya yanka. Sai ya yanka. Fidiya. Ba hadaya ba, fidiya.
Ko ya dawo ɗaura harami ya ce ya sa yi
Yi, in dai da ya cire, inda ya cire ya yi wani abu, misali da ya cire a ce ya sa turare ko ya yi aske gashi ko yana tare da mata tai ko wani abu haka. Amma in ɗaya cirewa ya yi, ya gama ɗawafi sai ya ji zafi, sai ya je ya cire, sai ya yi wanka, sai ya koma sawa ya taho.
To mu yadda muka yi haka ne, dama muna tare da mai yara. Mun taho kenan, mun yi umra, mun yi ɗawafi. Muna ƙarewa bai gane mu ba, shi ya azamu ya riga an ƙare, ya riga an ƙare.
Sai ya je cire.
Muna dawowa masauki, ko da muka tafi muka isko sai gani, sai ce aka ban gani ba, sai ce a shi wannan da ƙara ɗawafi ne kawai sai.
Eh, akwai irin wa'annan abubuwan, don shi yana da matuƙan muhimmanci.
Sai ya ɗarma harami ne sai koma ya.
Yana da matuƙan muhimmanci mallamai da aka gwamnati ka biya ma kujerar hajji don su koyar da hajji. Saboda in ba a yi haka ba, mutane da yawa hasarar kuɗinsu suka yi da yawa. Su kuma waɗanda aka tura su ji tsoron Allah, su dage su koya ma mutane, da kuɗin mutane ne ake biyan su, ɗaukar su aka yi aiki, kamar malaman makaranta ne da aka ɗauka su je su karantar da 'yan primary da secondary school. Yana da muhimmanci a biya malaman su koya ma 'yan primary da secondary da university. Su ma waɗannan haka aka ɗauke su. Don haka baya halatta malami gwamnati ta biya mai aikin hajji domin ya je ya koya ma mutane, ya je ya zama ne kawai ya ga ya yi ta yadda ya ga dama, ba daidai ba ne. Kaga yanzu irin wannan, saboda bai sani ba, ya zo ya yi ɗawafi, sai 'yan uwa ne suka ɓace mai, kawai sai ya koma gida maimakon ya sa'ayi, kawai ya sa tuwahi ne ya ce ya yi ya kuma ga kura aka ku dawo hotel. Kaga wannan is not well informed. Ya kamata a ce tun cikin jirgi, tun wasauki Madina an yi ta nuna musu, da bai gansu ba. Ai kaga sai ya tunanin hotel, da sai ya tunanin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa inda an gaya mai. Kuma suna ta wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma shi saboda ba a sanar da shi ba sai ya tunanin cewa yanzu misali inda sai ya yanka.
To gaskiya bai yanka ba ne.
To sai ya aika a mai bana. Eh.
Wala ai shekaru yanzu.
Eh, ko shekara nawa aka yi.
Ina yin shekara To ina iya faɗa mai cewa wannan matsalar da samu sai ya
Wata yanka ya taɓa kama. Wata yanka ya taɓa kama mu. Eh, wata yanka ya taɓa kama mu da ni da marigayi Munir Bukhari Duwan. Muka zo muka dawo Madina, an daɗe mutum bai Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya ce lalle sai an yanka. Muka koma Makka muka yi yanka. Saka zai yi yanka ko ya aika wani ya yi yanka. Ni koma Makka ni yi a madadi ne.
Ba za a yi mai nan ba.
Hadiyan balighal ka'abati.
Allahu akbar.
Duk da yake wannan ga fidiya ne. Ga hadaya akwai masu gani ana iya mai amma dai ya aika can a yi mai yafi. Kaga yanzu da bai sa tufafi ne ba, yana zuwa yana cire tufafi ya shiga wanka. Sai kuka zo kuka ce mai kai ya kai haka, ya ce ai na aza kaza, to sai kawai ya sa sai ya dawo.
Ba sa wa ya dawo ko.
Eh, to amma ai ya riga ya sa kaftani.
Lallai ya riga sa kaftani.
Eh, to inda bai sa ba. Ka gane ko inda bai sa ba, yanzu bai sa kaftani ba, kawai ya cire ihrami Ya aza an gama, ya cire ihrami, ya shiga yayi wanka, ya fito ya sa kaftani ne, sai kuka shigo ɗakin ku ɗaya, sai ce kun dawo, ce ai ban sani ba, sai ya sa ya koma. Kaga akwai uzuri zai koma, ba ga ya cire. Wani muka yi jarabawa da shi cikin examination hall, ko jarabawa wahala ta yi mai, ko ruɗe yake, ko biyu yake, yana zuwa ɗaki bayan ya gama exam ya cire tuwayi ne ya aje, sai gare da booklet. Bai yi submitting booklet ba, ga da shi ya hito.
Inna lillahi wa inna.
Carry over ta tabbata. Babu wanda zaka dawo ka kawo wa wai bacewa ka yi ka hita da shi minti 15 ka dawo da shi ka ce kawai.
Ba a karɓa wallahi.
To shi irin wanga ta ci mai kawai. Bismillah. Na an sama? A to kai ne. Wannan ya riga, bismillah. Sai ka buɗe baki. Sallallahu alaihi wasallam.
Lokaci ma.
Kana da uzuri ne yau ko?
A'a wallahi wallahi kawai 'yan boko ne kawai.
Eh, bismillah. In muka fara tambaya mun tashi, duk wanda ke da uzuri yana iya wucewa ta in muka shiga tambayoyi. Bismillah. Sai sun ɗauko me? Sulam. Tun daga wani farko su koma miƙati? A'a. Daga nan za su ci gaba hai. Eh, za mu zo mu karanta iri na satin da ya wuce. Wani sai na Umar bai yarda da a canza niyya ba. Za mu zo mu karanta shi, za mu karanta satin da na sati mai zuwa insha Allah. Wa alaikum salam. Sai ka. Eh, min al-judud. Mina ne? Eh. Eh. Yanzu isnadi ko? Karanta muna. Karanta isnadin daga farko zuwa nan. Ku tsaya ku ji tambaya tana da muhimmanci ko wanda ya sani domin ya ƙara sani. Ha. Sai kuma wa haddathani bayan ha. In an kawo isnadi haddathana wane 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 aka kawo ga ha, ita ce ke tambaya wannan ha in mi take nufi? Malamai sun yi saɓani. Wasu suna cewa ha alhadith, hadisin ne ga nan zan kawo ma. Wasu suna cewa ha hawwala sanad, ya canza isnadi. Sheikh Abdul Muhsin Abbad duk karatun da muka yi da shi an kawo ha aka karanta ta. Don ita dai ha ɗin ha ce. Haka take ko? Ha take. Zaka yanzu wanda ya fassara ta da hawwala sanad ya yi daidai, wanda ya fassara ta da alhadith shi ma ya yi daidai, amma dai ha take. Don haka ha muke karanta ta duk inda muke karatu. A karatun Tirmizi da muka yi da karatu Abu Dawud da Tirmizi duk ha ha. Zaka barin ta ha ɗin ya fi. Ɗaya. Malam Hassan yana da uzuri, don haka daga tambayar ka sai mu tashi.
A ni ban da zai.
Bismillah. Ya. Eh. Ga hajji ɗai, ga sauran ayyuka, ga sallah ana canza niyya, amma daga nafila zuwa nafila, daga farilla zuwa nafila, ba a canza daga nafila zuwa farilla. Yanzu misali baka zuwa kawai sai ka tabbata zai tahiyatul masjid, sai ka fara alhamdulillah ce bai ma amma shi ta azhar kawai sauri duka ba a haka nan. Amma kana iya kabbata bai in yi azhar, sai ka kabbata ka gama iqama ka fara fatiha, sai ka ga cewa ashe ka fahimci ba a yi sallah masallacin ba, sai ka ce bai mashi ta nafila sai an masallaci, ko kuma ka fahimci cewa wani jam'i zai shigo ga wasu can zaka sai ka mashi ta nafila.
Ba sai ka kare ba.
Ba sai ka a sai ka mashi ta nafila ka kare ta nafila.
Za ka kare sallah ko kuma
Ba sai ka kare ba. Saboda daga nafila zuwa nafila ana canza, daga farilla zuwa nafila ana canza, amma ba a canza daga farilla zuwa farilla. Yanzu misali canzawa daga nafila zuwa nafila, kana iya kawo misali daga nafila zuwa nafila, ka kabbata wata nafila sai ka mishi ta wata nafila. Bismillah.
Misali mutum zai shafa'i da
Ahsanta.
kila ya shiga fara sai ga alamun
Eh, sai ga alamun alfiji zai ke ce sai ya maishe ta raka'a ɗaya kawai. Akwai wanda ya ɗaga nan in zai mai adalci, akwai nan sannan kafin kai akwai wani nan. Kai ne? Bismillah.
Dama sai nake so akan cewa mai tambaya wai shin wanga umarni yau ne kawai ko yaushe mutum yana akwai tambaya irin rana ta yau mutum na iya wuce ya gama karatu.
A da an gama ko yaushe ne. Lil abad. Malam Haruna, da kai za mu rufe tambayar ka ta ƙarshe insha Allah, shikenan. Ba ɗaga hannu kai ba Munawwar ko? Baka ɗaga ba ko? Ok, bismillah.
Wanda ya je hajji na amma da rashin sani bambancin niyoyi, sai ya yi niyyar kirani amma tamattu'i ne.
Hajji shi akwai shi niyya ta cikin zuciya aka amfani da ita. So subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.